Sanki ne sanadi. Babi na 37. Bismillahirrahmanirrahim. Suna isa gida Daddy ya umarce shi da ya yi wanka. Yana fitowa ya ci abincin ƙarfin hali. Ƙarfin hali kawai yake, hankalinsa na wajen Anal. Ya nufi sitting room wajen Daddy. Ya zauna ya sadda kai ƙasa. Cikin sanyin murya ya ce, "Daddy, ina neman izininka. Zan je gidana na ga halin da Anal take ciki." Murmushi Daddy ya yi ya ɗauko key ɗin mota ya miƙa masa. "Ga key ɗin mota, a dawo lafiya." "Na gode, Daddy," Ansar ya faɗa haɗe da miƙewa. Controller ya bi shi da murmushin mugunta. Mugun mamaki ne ya rufe shi da ya tarar da gida a rufe ruf. Ya kira wayar Anal, ita ma a rufe. Ya nufi wani ɓangaren daban. Ya tambaya ko tana can, suka ce tun jiya gidan yake rufe. Zufa ya karyo masa tun daga tsakiyan kansa ya sauka a gefen wuyansa. Jikinsa na rawa kamar mai jin sanyi. Ya yi dialing digit ɗin Bobo. Yana jin ya yi picking, cikin tsawa ya ce, "Bobo, ina ka kai min mata?" "Wannan wace irin tambaya ce, Galadima? Na rantse da Allah idan baka fito min da matata ba, yanda ka yi sanadin da na kwana a cell, ni ma sai na yi sanadin da za ka ƙare ƙazamar rayuwarka a prison. Look Galadima, wallahi ban san inda matarka take ba. Ba zan ɓoye maka ba. Jiya na kira ta a waya, shi ma sau ɗaya ne. Tun daga lokacin, ko da na sake kiranta, na ji wayarta a rufe." Ba tare da Ansar ya ce komai ba ya katse kiran. Tashin hankalinsa ya sake ƙaruwa. Gidan su Ramlat ya nufa, ko Allah zai sa ta je can. Ansar bai ƙara shiga firgici ba. Sai da Ramlat ta fito ta ce rabonta da Anal har ta manta. Amma ya je gidan su Zinat ya bincika. A gaggauce ya yi sallama da ita. Ya nufi gidan su Zinat. A ƙofar gidan su Zinat ya yi fakin. Ya samu yaro ya aika ya yi masa sallama da ita. Bayan Zinat ta fito suka gaisa. Ta ce lallai jiya a gidansu Anal ta kwana. Amma a halin yanzu ta tsufa a Nijar. Ansar ya ruɗe iya ruɗewa. Da ƙyar yake iya sauke numfashinsa. Zinat ta koma cikin gida ta ɗauko wasiƙar da Anal ta bari. Ta ba shi da keys ɗin gida. Hannun shi na makyarkyata. Ya ware takardar ya shiga karantawa kamar haka. Assalamu alaikum. Na tabbata lokacin da zaka ci karo da wannan takarda, a lokacin na maka nisa, ya Ansar. Na tafi ƙasarmu. A halin yanzu bana buƙatar ka. Kada ka kuskure ka ce za ka bi ni. Domin ko ka bi ni, ba zan taɓa dawowa gare ka ba. Har sai mahaifinka ya je da kansa ya roƙe ni in dawo. Kada ka yi tsammanin ko na daina son ka. Har abada kai ne tauraron zuciyata. Kawai dai na gaji da zama da mutane da iyayensa ba sa so na, na tabbata duk lokacin da suka samu labarin bana gidanka, za su tsaya tsayin daka su karɓo ka daga hannun 'yan sanda. Ina maka fatan alkhairi. Daga matarka mai tsananin son ka, Anal. A rikice ya shiga mota ya koma gida. Controller na zaune inda ya bar shi. Yanda ya ga Ansar ya shigo a ruɗe, ya sa ya miƙe tsaye. "Ya aka yi, my boy? Na ganka a rikice." Jikinsa Ansar ya faɗa ya ƙanƙame shi, ya sa kuka kamar ƙaramin yaro. "Daddy, ta tafi. Shikenan, na rasa ta. Mutuwa zan yi, Daddy. Ba zan iya rayuwa ba ita ba. Daddy, ka cutar da rayuwar tilon ɗanka. Ka dawo min da ita. Wallahi ita ce mahaɗin rayuwata. Idan ba ita, komai zai iya faruwa da ni." "Calm down, my boy. Ka natsu. Sai ka ce ba namiji ba." Zaunar da shi Daddy ya yi a kan kujera. Ya rankwafa saitin fuskarsa ya riƙe kafaɗunsa. Ya ce, "Oya, tell me, me yake faruwa?"
Takardar hannun shi ya miƙa wa Daddy. Bayan Daddy ya gama karantawa ya yi shiru yana kallon yadda Ansar ke sharɓa hawaye har da su majina. Karo na farko da ya ji tausayin ɗan nashi. Lallai ba ƙaramin son Ansar yake yi wa Anal ba. Kalli duk yawan shekarunsa ya wangama baki yana kuka. Sai ka ce ni da mahaifiyarsa ne muka mutu a hatsarin jirgin sama. Zaunawa Daddy ya yi ya fuskanci Ansar ya ce, "Idan wannan ne, yi maza ka share hawayenka. Ka saurari abin da zan faɗa maka." Da sauri Ansar ya goge fuskarsa. Cikin ƙwarewa da iya tsara zance, Controller ya fara magana. "Gobe da sassafe za mu tafi ɗaurin aure Adamawa. Saboda hankalin Fati ya kwanta. Idan muka dawo lafiya, ni da kai, har da mom ɗinka, kai har da 'yan uwanka za mu tafi Nijar. Na ba iyayen Anal haƙuri su dawo maka da matarka." Yana dasa aya Ansar ya rungume shi yana zuba masa godiya. Washegari suka wuce Adamawa. Ba ƙaramin farin ciki Mom Fati ta yi ba na ganin Ansar da Controller sun daidaita. Su Basma har da kukan daɗi suka yi. 3 days later, bayan kwana 3. Yau kwana 3 da dawowar su Ansar daga Adamawa. Yana jira ya ji Daddy ya ce ya tada zancen tafiyarsu Nijar, ya ji shiru. Sai ma wani sabon fi'ili da ya zo da shi. Da daddare gaba ɗayansu bizarsu ya fito, za su tafi hutu Dubai. Daga can su wuce Umara. Ba ƙaramin tashin hankali Ansar ya shiga ba. Ƙarfin hali Ansar ya yi ya ce, "Daddy, ya zancen tafiyar mu Nijar?" Murmushi Daddy ya yi, "Ka cika azarbaɓi boy. Da zarar mun dawo za mu tafi. Ba ni ne maka alƙawari ba?" Gyaɗa kai Ansar ya yi, "To, ka kwantar da hankalinka. Insha Allah Anal za ta dawo gare ka." Washegari jirginsu ya ɗaga sai Dubai. Kaduna, Anal ta dawo shiru-shiru. Kullum tana kwance a ɗaki. Ganin halin da take ciki ya sa Ya Auwal ya yi gaggawar sama musu admission. Ita da Faruk suka fara zuwa school. Faruk na karantar fannin kasuwanci, yayin da ita kuma take karantar fannin shari'a law. Har da mota Ya Auwal ya siya mata, ya sa ta driving school. Cikin ɗan ƙanƙanin lokaci ta ƙware da driving. Yau tun safe Anal ta tashi da zazzaɓi da amai. Hankalin mutanen gidan ya tashi, musamman Ya Faruk, saboda tun ranar da idanun shi suka yi tozali da Anal, ya kamu da son ta mai tsanani. Hospital aka kai ta. Binciken farko, dakta ya tabbatar musu da tana ɗauke da juna biyu na tsawon sati 6. Kuka Anal ta sa, sai rarrashinta ake. Ta kalli Amma ta ce, "Amma, yanzu ya zan yi da wannan cikin? Saboda Ya Ansar bai san da zamansa ba." Kafin Amma ta yi magana, Ya Auwal ya riga ta. "Wannan ba abin ɗaga hankali ba ne. Babu buƙatar Ansar ya san kina ɗauke da cikinsa. Idan Allah ya sauke ki lafiya, duk abin da kika haifa, ni ne zan zame masa uba. Hindu kuma uwa za mu ɓoye masa har abada. Ba zai taɓa sani ba mu muka haife sa ba." Da wannan gurguwar shawarar Anal ta ci gaba da rainon cikinta. Faruk kuma na ƙara shishshige mata. Kano ta Dabo tumbin giwa. Na gaishe ku Kanawa kyauta. A yau flight ɗin da ya ɗauko su Ansar ya yi landing. Bayan share tsawon watanni 3 da suka yi suna bibiyar ƙasashen duniya. Dama plan ɗin Controller kenan, su yi doguwar tafiya, kada Ansar ya je Nijar. 2 days later, Ansar ya saci jiki ya tafi Nijar, shi kaɗai. Abin da ya tarar da ya yi masifar ɗaga masa hankali. Jiki a mace ya dawo Najeriya, Ya ja bakinsa ya yi shiru. Bai sanar da kowa abin da ya faru ba. Bai kuma ƙara tada zancen Anal ba. Sai Mom Fati ce take masa zancenta, ta fahimci baya so, sai ta daina. Daddy sai wani lallaɓa shi yake. Duk wani abu da ya san ya karɓe daga wajen Ansar ya dawo masa da abinsa har da ƙari. Ansar ya koma bakin aikinsa a kamfani, da kanshi ya je gidan su Ishaq ya dawo da shi kamfani. Tsakaninsa da Abdallah sai dai su yi waya. Ya kuma daidaita Daddy da Granny. A halin yanzu ma Granny ta dawo gidan Controller da zama, saboda za ta fi samun kulawa fiye da gidan su Zuhura. Da ƙyar ya shawo kan Controller ya amince suka je gidan Former Controller. Ya ba shi haƙuri. An sha artabu kafin Former Controller ya haƙura. Salma ta sha mamaki lokacin da Ansar ya sanar da ita sun rabu shi da Anal. Tun lokacin ta shiga kai masa hari. Da ya fahimci inda ta dosa, ya taka mata birki ta hanyar fayyace mata gaskiya, ba wata 'ya mace da zai ƙara so bayan Anal. Daga kanta ya rufe soyayya, domin ita kaɗai ce annurin zuciyarsa. Tunda ya rasa ta, ya haƙura da kowace 'ya mace. Ba yanda Salma ta iya, dole ta shafa wa kanta lafiya. Ta ɓangaren Zuhura, tana samun labarin Ansar da Anal sun rabu, sai da ta haɗa kyakkyawan fati ita da Libiuti suka gayyaci ƙawayensu aka cashe. Ranar farko da ta sha makeup ta kece raini. Ta je ofis ɗin Ansar. Zaunar da ita ya yi a tsanake, sai da ya ƙare mata kallo. A tunaninta ko tsohuwar soyayya ce ta dawo. Furucinsa ne ya rusa mata tunani. Ba na so ki ci gaba da yaudarar kanki, Zuhura. Ko ba komai, ke jini na ce. Ba na so ki, amma a yanzu babu son ki ko da ƙwayar zarra ne a zuciyata. Anal ita kaɗai ce mace da nake so. Daga kanta na daina so. Ki haƙura da ni, Allah zai kawo miki wanda ya fi ni. Zan yi farin ciki idan kika bar ni a matsayin yayanki, ba wai masoyinki ba. Kuka sosai Zuhura ta yi na rasa Ansar da ta yi a karo na biyu. Ba ta da zaɓi da ya wuce ta yi amfani da gaskiya da ya gaya mata. Tun daga ranar ta ƙudurta a ranta ta haƙura da ya Ansar. After 3 years, Anal ce zaune a falo da laptop a gabanta. Ta yi bala'in canzawa. Sai ka yi da gaske za ka gane ta. Ta yi ƙiba, kyawunta ya ƙara fitowa. Ba ta da bambanci da Larabawa, musamman yadda skin ɗinta ya zama very fresh. Kyakkyawar yarinya ce kwance, wacce shekarunta ba za su haura 4 zuwa 5 ba. Tana sanye da three-quarter blue ɗin colour da pink ɗin wando. Kanta ya sha kalaba. "Anty Anal, Anty Anal, busa min balloon ɗina." Abinda yarinyar take faɗa kenan tun kafin ta ƙaraso wajen Anal. Dafa goshi Anal ta yi ta ciro farin gilashin da ke manne da ƙwayar idonta. "Kin fara ko, Aira? Ba halin ki ga mutum yana hutawa, kin dinga damun shi kenan." Ɓata fuska Aira ta yi kamar za ta yi kuka. "Ba Mommy ce ta ce na je ki busa min ba? Ita ma Momin ta gaji da fitinarki. Ba dole ta turo ki wajena ba? Dalla kawo, fitinanniya kawai." Ta fisgo balloon ɗin tana busawa. Ya fashe. Wani tsalle Aira ta daka ta faɗi a kan rug tana shura ƙafafu. "Allah ni ba zan yarda ba, sai kin biya ni abina." Zare mata idanu Anal ta yi. "Ba zan biya ba, ai ba ni na ce ki kawo na busa miki ba. Sai ki je wajen Mommy ta biya ki." Kuka Aira ta ƙara fashewa da shi. Wani kyakkyawan matashin saurayi fari tas da shi ya shigo falon.
Da saurin shi ya ƙarasa wajen Aira ya ɗauke ta cak, ya ɗaga ta sama. Waye ya taɓa min baby? Who touch my baby? Anty Anal ce ta fasa min balloon, kuma ni sai ta biya ni, ta faɗa cikin muryar kuka. Harara ya galla wa Anal, da sauri ta kau da fuskarta tana dariya. Ya shiga rarrashin Aira. Ki je Mommy ta baki wani, jiya da yawa na siyo miki. Anjima za mu fita mu sha ice cream, ba da Anty Anal ba kin ji? Ta gyaɗa kai. Ya sauke ta, ta ruga da gudu ta nufi bedroom ɗin Hindu. Allah ya Faruk, ku ne kuke sarganta yarinyar nan. Tana abin da ta ga dama a gidan nan. Zaunawa ya yi a hannun kujera da take kai. Ina ruwanki da sangarta ta? Babu, Anal ta faɗa kai tsaye. Sai kuma ya yi ƙasa da murya, Anal, me yasa ba ki da tausayi? Ko haka kike so na ƙarasa rayuwata ba aure? Murtuke fuska ta yi. Sau nawa zan gaya maka ya Faruk, ka fitar da ni daga zuciyarka. Ga 'yan mata nan da yawa da ke haukar son ka. Da kana da niyyar aure, da tuni ka zaɓa daga cikinsu. Na sha gaya maka, daga kan ya Ansar na rufe shafin soyayya. Ke dalla, ya isa. Duk lokacin da na yi miki tayin soyayyata, sai kin sako zancen wannan wawan. Kai, ya Ansar ne wawa? Shi ɗin, in ba don yana ƙaton wawa ba, zai sami mace kamar ki ya mata saki ɗaya-ɗaya har uku? Tabbas, ba don ina ganin ƙima da darajarka ba, ya Faruk, da sai na gaya maka magana da har ka kwanta dama ba za ka manta ba. A kan wane dalilin za ka nemi ka takura wa rayuwata? Na ce ba na son ka, ba na son ka dole ne? Dole ne Anal, sai kin so ni, domin ba ki da wanda ya fi ni. Wannan sakaran da kike haukan so, bai ma san kina yi ba. Wataƙila ya daɗe da yin aurensa, ya manta da ke. In ban da hauka, namiji ya yi miki saki uku, amma ki ci gaba da son shi? Ina ruwanka? Ko saki 100 ya yi min, ni na ji zan iya adana soyayyarsa a zuciyata. Kuma har abada ba zan cire ta ba. Tana tare da ni. Sai dai ka hiɗiye zuciya ka mutu. Tana ƙarasa magana ta ɗauki laptop ɗinta ta nufi bedroom. Ta bar Faruk tsaye yana huci. Duk duniya inda akwai wanda ya tsana bai wuce Ansar ba. Faɗawa ta yi bisa gado, ta saki kuka mai ƙona zuciya. Ya za ta yi ta fayyace wa ya Faruk da auren ya Ansar a kanta? Shin har tsawon wane lokaci za ta ɗauka tana ɓoye abin da ya zame mata sirrinta? Ga Aira sai ƙara girma take. Har sai yaushe za ta san waye asalin ubanta? Rashin samun mai amsa mata waɗannan tambayoyin ya sa ta ci gaba da kukanta haɗe da zancen zuci. A yanzu ta zama cikakkiyar lauya. Tana matsayin lawyer company. Ya Auwal, duniya yanzu kam sun same ta. Ba ta da buri da ya wuce ta haɗu da ya Ansar. Uwa uba, tana tausayin Aira da ta ɗauki wasu a matsayin iyayenta. A falo kuma, Hindu ce ta fito riƙe da hannun Aira. Ta kalli Faruk ta yi murmushi. Daɗina da kai Faruk, zafin rai. Ku ne zaune gida ɗaya da Anal, ka kasa kwantar da hankalinka, ka samu soyayyarta? Ya kike so na yi Anty Hindu? Duk hanyar da na san zan bi Anal ta so ni na bi, amma ta ƙi. Gaba ɗaya zuciyarta na can ga tsohon mijinta. Duk da haka Faruk, kana da laifi. Tunda ka fahimci zuciyarta na ga tsohon mijinta, me zai hana ka dinga bin ta a hankali, kana danna kishinka har ka yi nasarar sace mata zuciya, ka cusa mata son ka a cikin ranta? Shi so ai a hankali yake shiga, ba wai da ƙarfin tsiya ba. Shikenan Anty Hindu, zan yi amfani da shawararki. Amma ke ma Kin san halin Anal da taurin kai. Duk taurin kanta, wata rana za ka yi nasara a kanta. Kai dai ka ci gaba da haƙuri kana lallaɓa ta. Kano. To masu sauraro,